Salamu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-wasilatu wal fadilatu wa darajatu. Ba'd. Yau a wannan wata na Rabi'ul Awwal shekara ta 1447, ita ce ta hijira. Annabi alaihi salam bai yi koma Madina ba sai dai shekara 53. To yau a wannan shekarar haihuwar Annabi alaihi salamu shine shekara 1500 kenan. Yau munasaba ce ta musamman saboda ta zo da cikar wani ƙarni, shekara 1500. Hijira ce 1447. In ka ɗora 53 a kai, kaga za su baka shekara 1500 kenan. To wannan abin da Allah yi wa duniya baiwa da ni'ima wadda Allah bai taɓa irinta ba ko ba zai sake maimaita ta ba, shine zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo doron ƙasa, alƙawarin Allah ya cika, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, wanda shine gatan kowa a nan duniya. Yana ce Allahu wal mu'udi wa anal qasim. Allah ne mai bayarwa, amma ni nake rabawa. Ko ƙiri-ƙiri in ka ga ya rayu, wallahi sai ya bi ta hannunsa, sai haƙƙin ya biyo ta gurinsa. Shine nizamu jumlatul anami, haka Allah ya tsara shi alaihi salam. Idan ƙiyama ta tashi, shine gatan kowa. Shine ce Adamu wa man dunahu tata liwa'i. Adamu alaihi salam, duk wani wanda ba shi ba ɗayansa a ƙarƙashi na suke. Shi kaɗai ne zai iya fuskantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da yake so a wannan ranar da Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba kuma zai sake maimaita shi ba. Saboda haka zuwan Annabi alaihi salamu duniya alheri ne ga duniya, alheri ne ga lahira. Ya zo da abubuwa wanda shi ya ceci mutum ɗin. Shi ya sa lokacin za a haife shi alaihi salamu, dukkan halitta ta duniya sai da ta yi murna. Dalili shine ɗan adam a cikin abin da Allah ya halitta shi ya fifita akan duk sauran halittu. To kuma sai ya ce shi ne wakilinsa a wannan ƙasar, doron ƙasa. Duk abin da Allah yake so zai to ta hanyar mutum Allah zai saka. Duk halittar da ka sani hidima take wa mutum. Sakara lakumul bahara, haka ce ya hore muku kogi. Sakara lakumul laila wan nahar, ya hore dare da rana. Sakara lakumul shamsa wal qamara, ya hore gudan rana, ya hore gudan wata. Komai Allah ya hore wa ɗan adam. To amma kuma sai zama shine kangarau, shine yake ƙin bin Allah. Duk sauran talakawansa suke ƙarƙashinsa su suna bin Allah ba mai ja, amma shi kangarau ne. An samu wanda Annabi Ibrahimu alaihi salam ce ana uhuyi Allah rabbi allazi yuhyi wa yumitu, sai ce ana uhuyi wa umitu. Allah na yana rayawa yana kashe shi, ni ma ina rayawa ina kashe. To kaga kangarau kenan. Aka bashi sai da shekara 300 yana mulki, yana wa mutane siyasa bil hadidi wan nari, da wuta da ƙarfe, duka, zalunci, kisa. Ubangiji ya ɗaga masa ƙafa ta farko. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce masa Allah yana zuwa da rana ta mahudarta, tunda kai ma ka ce Allah ne fito da ita na mafaɗarta. Sai fa buhital lazi kafara, sai ya kus. Kwana da kwanaki ko magana baya yi, bakin ya rufe. Aka warware wannan, sai ce a hura wuta ganga-ganga a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a ciki. Aka hura wuta aka jefa shi a ciki. Bayan kwana 3 aka je a bincika a ga toka, ita da shi a zaune yana zikirinsa. Kangarau maimakon ya miƙa ya yadda sai ya ƙi. An ba an ɗaga masa ƙafa ta biyu. Na uku sai ya ce a yi masa Sarhan, Wata katanga mai tsawo hasumiya wacce za ta taɓo hadiri. Aka yi masa ya hau, sai wannan gini ya karye da su, aka faɗo duk aka mutu, Allah ya kuɓutar da shi. Daga nan sai ya ƙi. To wannan dama ukun da Allah ya bashi, to a nan ne fa kuma sai ya janye masa, sai ya jeho masa sauro ya shiga hancinsa. Sai da shekara 300 yana kururuwa yana buge-buge, ba magana mulki sannan ya karɓi ransa. To wani kangararren shi ma da ya tashi sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ina ganin ba ku da wani ubangiji ba ni ba, abin bautawa sai ni, wannan ƙoraman ma ta jirimin ta hati da iko na take tafiya. Bayan shekara 40 ya ƙarasa ƙandanta ya ce ana rabbukumul a'ala. Na mala'ika Jibrilu ya yi ƙoƙarin fuka-fuki biyu ya tarwatsa ƙasar Misira. Allah ya ce ƙyale shi, rarrauna shi yake gaggawa, mai ƙarewa ke gaggawa, ka bar shi mala'ikan ɗaukare zai kamun shi. To duk halittar duniya ba ta jin daɗin wannan abin da Allah yake wa Allah. Sannan shi ne ɗan adam ya ce Allah yana da ‘ya'ya mata, ɗan adam shi ne ya ce Allah yana da ɗa. Ubangiji ce takadu samawatu ko? Eh? Ya tafaɗarna watan shaqqul ardu wata khirul jibalu haddan an da aulin rahamani walada. Kullum sama sai ta yi ƙoƙarin ta rikito ta shafe mutane, ƙasa ta dare su haɗe su, duwatsu su dinga aman wuta. Sai Allah ce ku ƙyale su, ni na halicce su. To duk halitta ba ta jin daɗi. To da aka zo haihuwar Annabi alaihi salam suka tabbatar shine zai sasanta tsakanin wannan kangararren da mahaliccinsa. Shi sa duk halitta ta munna da haihuwar Annabi alaihi salam zai dawo da mutum mutum a saita shi, ya zama wani iri yana taka doron ƙasa a yi masa albishir da aljanna. To wannan shine sirrin da yasa duk halitta ta yi manna da Annabi alaihi salam zai zo duniya, saboda zai saita tsakanin mutum da mahaliccinsa, ya yi wa kuma sauran abin halitta jagoran da ake so. Wannan shine. Amin. Saboda haka abin da yau nake son ɗan tattauna a kai shine karatu da muka yi ran Asabar, wadda Annabi alaihi ke ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To ita ce wani bawan Allah ya tambaya. To lokacin da ya tambaya lokaci ya ƙure, amma sai na ga tana da muhimmanci cewa irin tarbiyyar da musulmi za mu samu daga sunnar Annabi alaihi salam. Saboda karanta sunna muke ba ma alaƙanta ta da rayuwarmu. Wani lokacin a yi ta kururuwa a kan sunna sunna, amma kuma sunnar wadda ita ce aikace ba ita aka damu da ita ba. Sai mutum ya zama yana ta aiwatar da sunnar amma a gurin waɗansu ba sunna yake ba. To gudun kada sunna ta zama da'awa kawai da baki, ba a gane ta ba har a je a shiga abin da Zamakhshari yake faɗa. La jama'atin samu hawahum sunnatan. Jama'a sun ambaci son zuciyarsu sunna. Jama'atun humrul la'amri mu'kafa kashabbahu bi khilqatin fatakhawwafu shuna alwara fatasattaru bil barkafa. Sai suka shiga balkafa. To ni abin da nake so, wannan kalmar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duk wanda ya tsaware zai ga saɓani da yawa. Tunda Annabi alaihi salam ya zo, sahabbai suke tafiya akan Qur'ani da sunnar Annabi alaihi salam, ilimai ake koyar da su a haka. To da tafiya ta yi nisa sai waɗansu suka kangare, irin su Abu Rayya daga ƙasar Indiya, suka ce sai a cire Annabi alaihi salamu daga rayuwar musulmi, sai dai musulmi su riƙe Ƙur'ani shi kaɗai. Wannan wanda ya fito da wannan hanya sunansa Abu Rayya.
Mutane sun ɗori a kai suna tsammanin hanya ce ta tsira, hanya ce wacce take ba za ta ɓulle ba. Tana daga cikin subul, la tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili, ba za ta kai mutane ga Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ita wannan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalamu, waɗansu suna kiran mutane akan a riƙe sunnar Annabi alaihi salam, amma ko mutanen ba su san annabin ba alaihi salam, ba su san ƙadarinsa ba, su san ƙimar sunnar ba. To abin da ya kamata a yi, a nusar da musulmi cewa sunnar Annabi alaihi salam dole ne. Musulunci ba zai yiwu babu sunnar Annabi alaihi salam. Sannan koyi da Annabi alaihi salam, wannan bawan Allah mai ɗimbin daraja, mai tarin albarka da ba ta da iyaka, wanda ya tunkare daga kansa lissafi ya ƙare, ba lambar da za ka sake ƙarawa, sallallahu alaihi wasallama. In kaki ya yi, ka kwaikwayi kakin saboda shi ya yi, to abin da Allah zai maka sai ya kirawo Jibrilu alaihi salam, ya ce Jibrilu ina son wani, sannan Jibrilu na umarce ka kaso shi, sannan na ce ka yi shela duk almala'ul a'la ka gaya musu yau wani masoyina ne. In ya tofar da majina alaihi ko kaki alaihi salamu, in kai saboda shi yayi, haka Allah zai maka kullum, akan haka ake. Saboda haka in mutum ya riƙe sunnar Annabi sai ya riƙe babban abu wanda zai samu daraja ƙasaitacciya, ya sami umuru a ɗa'in kuni, umuru a ɗa'in kuni, wanda za a tattare maka rayuwa wacce take kyauta ta kumfa ya kunu. Sai ka shekara 100, amma sai ka fi wanda ya shekara miliyan abin da Allah zai tattara ya baka. Domin mutumin da zai zama awa 24 ɗinsa ta haura shekara 50,000 kullum, to ka san ba wasa ba ne wannan. Umru a ɗa'in kuni. To don haka abu na farko da nake son mai tsokaci a kai shine sunna ta Annabi alaihi salam. Sunnan nan tasa alaihi salamu shi aka aiko da Alƙur'ani. To tunda aka aiko masa da Alƙur'ani, to shine da alhakin fassara Ƙur'ani. Yasa Ubangiji ya ce mun saukan maka da zikir, amma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To kuma yayi alayhi salamu ya gabatar, ya isar da wannan lokacin da ya hajjin bankwana da ya huɗu ba in yayi faƙara ɗaya sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙon da Allah ya aiko ni? Sai ce na'am, na sata ballagta, ka isar ta hanyar nasiha ba daga ganiya ba. Sai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Saboda haka hujja ta farko kenan, Allah ya saka masa da Alƙur'ani domin ya fassara wa mutane Alƙur'ani da harshensa da kuma aikinsa alaihi salam. Sannan hujja ta biyu ita ce abin da Annabi alaihi ya faɗa cewa la ulfiyanna ahadan muttaki'an ala arikatihi, lallai kan na samu wani wanda yake jin ya sakandanta ya tumbatsa don ilimi ko don dukiya ko don sarauta, ya atihi amrun min amri, wani al'amari na izo ice mu ba mu same shi a Alƙur'ani ba, ba za mu yi aiki da shi, kada ya samu wani mun wannan. Sannan a wancan hadisi na Abu Dawud da Tirmizi, Annabi alaihi salam yake cewa alaikum bi sunnati, da umarce ku ku yi riƙo da sunnata da sunnar khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, sai addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe ta da fira, ku sa fiƙa ku riƙe ta ƙamƙam, kar ku yi da kowane irin juyi za a yi ku rabu da ita. Wannan shine hujja ta wannan. Abu na biyu na ita sunna ta Annabi alaihi salam shine ita ce at-tadbiqul amali li sha'airil Islam, Aiki ne a aikace na addinin Musulunci. Ɗauko sallah, ita ce muke yi kullum sau biyar. Ƙur'ani sai yake aqimus salata, ya faɗa guri wajen 80 da ɗoriya, aqimus salata wa atu zakata. Iya nan kawai ake tsayawa. Amma ya kabbara harama take babu ita a Ƙur'ani. Annabi alaihi sai ya nuna mana takbiratul ihrami yanda ake yin ta. Ko ba wata kalma da za ka faɗa ta maye gurbin Allahu akbar. Ba za ka ce Allahu azamu ba, za ka ce Allahu a'ala ba, ko Allahu ajallu, sai Allahu akbar. To kaga sunna ita ta aiwatar da abin da za ka shiga sallah. Sannan fitarka daga sallah, salamatu tahlil, sunna ce ta fitar, ka ce assalamu alaikum. Annabi alaihi yana da hanya uku. A wata hanyar yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dama ya sake jiwa hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Hanya ta biyu yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dama, hagu sai ce assalamu alaikum, shiru kaɗai. Hanya ta uku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shiru. To kaga in kai wannan ka fita daga sallah. Qur'ani bai koya maka inda zaka shiga sallah, bai gaya maka inda zaka fita ba. Sannan Qur'ani bai zo ya faɗi daidai lokacin da za a yi sallar azahar ba, bai fidda lokacin sallar la'asar ba, bai fidda lokacin sallar magariba ba, bai fidda lokacin sallar isha ba, bai fidda lokacin sallar asuba ba. Annabi alaihi shi ya fidda wannan da lokaci mufutari ridallahi, mufutari rahmatullahi, mufutari afuwallahi, sai kuma a shiga daruri. Sannan azahar raka'a huɗu, biyu a zauna a yi tahiya. Ƙur'ani bai koya mana wannan ba, kuma bai koya tahiyar ba. Sannan biyu fatiha kawai ba sura, a yi tahiya kuma karatun a ɓoye. Sannan la'asar ita ma raka'a huɗu, biyu fatiha da sura a zauna a yi tahiya, biyu kuma fatiha kaɗai a yi tahiya a yi sallama. Sannan karatun a raka'a farko ta azahar da zaman karatu da ake raka'a ta biyu ta azahar, annabi sai da ya daidaita shi ya tsara. Salam. Tsawon karatu na raka'a farko ta la'asar sai da ya tsara shi alaihi salam. Tsawon karatun raka'a ta biyu ta la'asar sai da ya tsara shi alaihi salam. Sannan magariba raka'a uku, biyu karatun a fili, fatiha da sura, fatiha da sura. Na ƙarshe fatiha kawai kuma karatun a asirce. Sannan isha ita ma raka'a huɗu, raka'a biyun farko karatu a sarari, sannan fatiha da sura, fatiha da sura, a zauna a yi tahiya, sannan kuma a tashi a kawo raka'a biyun ƙarshe da fatiha kuma a asirce. Haka sallar asuba ita ma raka'a biyu karatu a fili, fatiha da sura, fatiha da sura. Alaihi salam haka yi. Idan wata hadisa ta faru to kuma yakan yi alƙunut a wannan sallar ta asuba alaihi salatu wassalam. To kaga wannan sunna ita ce ta koya mana a aikace yanda ake yin sallah. Sannan alola ita ma sunna ce ta fidda ita daki-daki yanda za ka yi ta, da ƙur'ani ya faɗe ta a jumlace, annabi sai ya tsara mana yanda za a yi. Sannan ya tsara mana yanda za mutum zai tsarki a banɗaki, kuma tsara mana yanda mutum zai shiga banɗaki da ƙafar da zai shiga da addu'ar da zai yi. Alayhi salam ya tsara mana yanda mutum zai fito daga banɗaki da wace ƙafar zai fito alayhi salatu wassalam. Sannan aka koya mana taimama in larura ta faru wadda ba za a iya yin sallah ba, alwala ba. Sannan kuma ya koya mana yanda ake ƙasarin sallah. Ƙasaru ta fuskoki, ta hanyar taƙadimi, ta hanyar suri, duk sai da ya koya mana alayhi salatu wassalam. To wannan ko shi muka tsaya ya isa a gane cewa bayan da za a yi musulunci ya yiwu ba tare da annabi alaihi salam ya sa hannu ba.
Ana cire shi shikenan. Shi can Abu Rayya da ya fito da wannan suka dinga tafiya, ran da malamai suka ritsa su a Indiya, aka haɗu da malamai aka zo mu tattaunawa. Da aka yi masa maganar salloli ya za a yi, sai ce wannan kawai sallah a bar kowace ƙasa shugaban ƙasa ya tsara yadda za a yi kura. To me haɗa shugaban ƙasa da tsara yadda za a yi sallah? Kaga tusa ta ƙarewa bodari kenan, ba shi abin da zai faɗa. Kaga.